Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 53. A ɓangaren Asma'u kuwa, ƙarfe 10 na safe yawa abin Inaya a garin saboda jirgi da ya biyo. Ko da ya zo ya tarar da sassaman yaran mai lafiya da hukumar 'yan sanda ta kamo. A ɗaya ɓangaren kuma ana tururuwa zuwa asibitin wajen gano Ahmad, don yanzu 'yan sanda na bari a gan shi tunda ya samu sauƙi sosai. Ciki kuwa har da 'yan jarida da ke son zanta da shi akan ƙalubalen da ya fuskanta a cikin shekarun da ya kwashe a hannun mai lafiya. Abban Inaya ba inda ya iya da halin matar tasa. Dole ya ajiye duk fushin da yake da ita ganin irin tarbar da ta masa cikin so da kuma kulawa. Zaune suke suna cin abinci, suna ba shi labarin yadda suka tsinci Ahmad da irin yanayin da suka gan shi a ciki. Shi kuwa sai cin abincinsa yake yi tare da basar da zancen nata kamar bai ji ba. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Abba ina labari fa nake baka amma baka ce da ni komai ba." Au da ni kike? Ya haƙuri, ban ji ba ne. In Allah kana ji na, kawai ka share ni. Wa ya faɗa miki? Ni ban ji komai ba gaskiya. To ai shi kenan, bari na yi shiru tunda baka son zancen. Na san wata rana da kanka zaka fahimci alkhairin abin da nake yi. Ko? Iman. Shi fa mutum baya iya kaucewa kaddararsa, kuma ni na imani da hakan. Kai kanka ma ya kamata ka fahimci hakan. Tunda duk kunce-kuncen da ka sa muka yi ta yi a shekarun baya don kaucewa matsala akan kes ɗin Wahida bai yi amfani ba. Tun daga gashi yanzu cikin ikon Allah daga dawowar mu kamar mu ake jira ya sake tashi. Kaga kuwa gudun da muka yi ba shi da amfani. Ban fahimce ki ba. Yan dariya ta ganin yadda ya ajiye cokalin abincin da yake ci da tsare ta da idanuwa. Kafin ta ce, "Imana, ba fa mu tsira ba. Nancy ta Zara ƙawata ce idan baka manta da ita ba, 'yar uwa wadda muka tsince shi. Kuma shi ne ya jagoranci kes ɗin kisan Gogo da ɓatan Wahida da muka zo muka tsinta a shekarun baya. Kuma na tabbata dawowarta za ta sa sake buɗe kes ɗin. Nan ta faɗa mini cewa yanzu haka Ra'is na gidan iyayensa ya samu beli sanadiyar ɗaukar ƙarar da suka yi bayan hukuncin shekarun da aka yanke masa a shekarun baya. Kaga kuwa hakan na nufin kes ɗin ya da baya a daidai lokacin da mu ma muka dawo. Inna lillahi, kenan hakan na nufin za a sake maimaita shari'a kenan. Tabbas kuwa, to da wa za a yi tunda ba Wahida kuma babu Goggo? Shi ne ban sani ba, amma tabbas an sake buɗe kes ɗin. Kaga gudunmuwar mu bata yi amfani ba. A rayuwa kada mu kuskura mu ce za mu gudowa ƙaddarar mu, domin duk inda muka je sai ta bi mu, ko kuma mu sake iske ta inda Allah ya rubuto ta same mu. Idan kuma muka yi jayayya da hakan, sai Allah ya jarabce mu da ƙaddarar da tafi ƙarfin wacce muka gudowa. Da haka mu yi haƙuri mu amshi ƙaddarar mu da ke cikin wannan kes ɗin. Ba mu san abin da Allah ke nufi da hakan ba. Sai da wata irin ajiyar zuciya sannan ya ce, ba da sauran abin da zan ci yanzu tun da har rubutacciyar ƙaddarar mu ta dawo da mu. Amma har ga Allah niyya ta gobe tun da sassafe za mu hau jirgi mu bar garin nan. To ka yi haƙuri har mu iya satukan da muka ɗiba za mu yi, kaga zuwa lokacin ko ma me an yi an gama. Allah ya yarda, amma ni har yanzu ina mamakin rashin ganin Wahida da har yanzu babu wani labari a kanta. Kuma a ce hukumar 'yan sanda ta wannan jihar ta ja baki ta shiru. To ya suka iya? Ka duba fa ƙwararren jami'in su sukutun da guda aka ɗauke. Ai ka ma ka san dole a ji tsoron wannan abun. Kai dai kawai mu ci gaba da addu'a, duk inda take Allah ya tsare ta. Kamar yadda Abula mai shago ke faɗa ko da yaushe. Allah ya kyauta. Amin. Kuma ina sake baka haƙuri akan kada sake baka haƙuri akan kada cika alƙawarin da na maka na karya shi. Ba komai, ya wuce, sai dai ki riƙa taka tsantsan da rayuwa. Insha Allah zan kiyaye, ranka ya daɗe. Murmushi ya kawai ɗau cokali ya ci gaba da cin abincin shi. Sai da yamma ta yi gabaki ɗayansu suka fita da yaran domin yin siyayya, saboda ina a yanar ne ta cika shekaru 21. Abanta ya ba ta kyauta, ita ma mominta ta fita domin yi masa siyayya. Sai da suka gama yin komai suka fito. Tukunna ta ce, "Abba ina ko za mu shiga mu duba ɗan sandan nan? Kina buƙatar hakan ne?" Ya tambaye ta ba tare da ya ya kalle ta ba. Har za ta yi magana sai kuma ta fasa. Hakan yasa ya ci gaba da tuƙinsa hankali kwance har suka kusa wuce asibitin. Ganin bata ce komai akan zancen ba yasa ya tsaye da mota haɗe da juyowa.
Ya shiga cikin asibitin. A wani ɓangare yake? Emergency ne. Na wanda na hango mutane cike a wajen, kice ba ƙaramin jihadi kika yi ba. Dan da alama ɗan sandan na adali ne tunda kika ga ana son sa haka. Bata ce da shi kuma ba ya samu waje ya fakin saboda kar ya ce wani abu. Haka ma bata fita ba har sai da ta ga ya buɗe ya fita. Ajiyar zuciya ta sauƙi haɗe da girgiza kai, sannan ita ma ta fito. Tunda ta riga ta karanci abinta kuma za ta iya fahimtar da wani furuci nasa ko bai bayyana mata ma'anarsa ba. Ina ya kaɗai ta ba izinin fitowa, su kuma ƙannan ta ce sai mata kula da su kafin su fito. Wayar ta ciro cikin jaka ta kira Zara. Bugu ɗaya ta ɗaga ɗaya ɗago mata hannu don tana tsaye a bakin wajen ta ko ƙawayenta da suka zo duba Ahmad. Shine ta hango tsayawar motar su. Sai da suka gaisa sannan ta nufi inda take haɗe da cewa abban ina bismillah. Shigar su ke da wuya motar su Musaddiq ta kunno kai cikin asibitin. Fakin ya kusa da tasu abban yana momi ce a gaba, sai Musaddiq da ya tuƙo motar. Isa da Wahida da Abi a baya da suka matsa. Sai an zo da su. Wani irin faɗuwar gaba Wahida ta ji lokacin da ta fito daga cikin motar ta hango Bahijja tsaye a jikin gilas ɗin motar tana wasa. Ƙura mata idanuwa ce tana ji kamar ta san yarinyar, kamar ta taɓa ganin ta, amma ina bata sani ba. Jiyowa ce tana kallon momi ta dafa kafaɗarta tana faɗin muje ko dota. Sai da ta kalli gefen da bai ta take sannan ta riƙe hannun momi. Haɗe da cewa momi dubi yarinyar can. Wallahi ji nake kamar na santa, kamar na taɓa ganin ta a wani wajen. Amma na kasa tunawa. Iko Allah, ba mamaki kin taɓa ganin ta a wani wajen ko kuma kin taɓa ganin wata mai kama da ita. Zo mu je, yamma na ƙara yi, kar daɗin ku ya da ba ma nan. Turbine fuska ta haɗe da bin momi da ke riƙe da hannunta. Tana yi tana wayoyin yarinya har suka shiga ciki. Wanda ganin hakan sai da ta yi tuntuɓi ta kusa faɗuwa. Da sauri momi ta haɗo ta haɗe da cewa ki ba hankali mana. Kar ki je ki ji ma kanki ciwo. Momi, ina son na ga suwaye tare da yarinyar can. Mu je, idan muka fito kya gansu. To kar su tafi momi. Wannan ke damun ki ne Wahida? Tana buɗe baki za ta yi magana sai ga Asma'u ta fito daga cikin emergency tana waya. Kafin ta yi wani yunƙuri ta hango abban Inaya da Inaya a bayanta. Cike da farin ciki har dariya na kubce mata ta shiga nuna su da yatsa. Tana kallon momi. Gabaki ɗaya mata kasa cewa komai har suka zo za su wuce don su ba su lura da ita ba. Kamar an ce Inaya ta ɗago idanuwanta suka sauka kan Wahida. Zaro idanuwa ta haɗe da sakin wata irin ƙara tana faɗin mami ga mami, mami ga Inaya ta. Abu wallahi Inaya ta ce, ba mafarki nake yi ba. Ta dinga faɗa a ruɗe tana matsowa wajenta. Momi ce ta tsaya tana kallon ikon Allah. Momi, kin gani ko dama na faɗa miki na san yarinyar can. Ga Inaya ta da abanta da kuma antina. Ta ƙarasa magana tana dariya har da hawaye. Ta gudu Inaya ta ƙaraso ita ma tana hawaye suka rungume juna. Wai da ina kika shige kika bar da tarin kewaki? Na yi ta jira. Na neman ki har na gaji. Mafarki na da tunani na a tsawon shekarun nan duka naki ne. Daga ranar da na kira ki a waya na kasa samun ki. Nan muka shiga tashin hankali. Ina kika shige ne Wahida? Ni ma na yi kewarki ina ta sosai, ba ni kaɗai ba. Baki ma bai isa ya tabbatar miki da hakan ba domin daga baki ɗaya jikina ne nake tunanin ki. Gyaran murya da Asma'u ta yi cikin farin ciki wanda baya boyuwa haɗe da rungume tana cewa kowace kyakkyawar safiya tana da abu mafi muhimmanci da ke faruwa a cikinta. A yau 26 ga watan 11 shekara ta 2021, wacce ta yi daidai da cika shekarun ‘yarmu Inaya. Bayyana ‘yarmu Wahida, wacce take da muhimmanci a rayuwarmu. Mun ganta, alhamdulillahi, kowane mafari yana da ƙarshe, mafarin taimakon Ahmad yau ya zama ƙarshen wahalarmu ta neman Wahida. Allah mun yi maka godiya. Antina daga sai ke yi Wahida ta faɗa cike da farin ciki tana kallon Inaya. Murmushi Inaya ce tana riƙe da hannun Wahida tamkar wacce za a ƙwace. Yayin da cikin girmama Asma'u ta gaida momi da ke tsaye. Su ma su Aryana da Wahida suka gaishe ta. Musaddiq ko ya miƙa abban Inaya hannu suka gaisa. Bayan an gama gaisa, Wahida ce ta kalli momi. Momi, waɗannan su ne iyayena na biyu bayan gwaggo. Su ne nake yawan baki labari har kika ce da na san a wace unguwa suke da an je an gano su.
Ko dan ina da nake miki zancenta. Sun kula da mu da Gwaggo matuƙa. Gwaggo ta so ta gansu amma Allah bai yi ba. Shi yasa ke ga lokacin da na ga yarinyar can a cikin mota na naci akan cewa sai na je na ga tare da suwa suke. Wannan ita ce antina kuma momi na, wannan kuma shine abban Inaya. Wannan kuma Inaya ta ce. Ta ƙare makalar tana kallon Inaya tare da sa hannu ɗaya. Ta sake riƙe hannunta. Ai shi da ɗa na kowa ne. Idan ka taimake shi baka san inda za a saka maka da taimakon ba. Mun gode, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci na har abada. Amin hajiya, mu ma mun yi farin cikin haɗuwa da ku sosai. Abba ina ya faɗa yana murmushi. Sun jima a wajen tsaye suna magana kafin sake koma ciki tare da gano jikin Ahmad. Ya ji daɗin ganin aminin nasa sosai. Inda tambaya ta farko da ya fara yi wa Musaddiq ita ce hujjojin da ya bashi. Ya kuma ji daɗin cewa suna nan a ajiye ba tare da wani abin ya taɓa su ba. Abu ɗaya ne bai ji daɗinsa ba, yanda har aka ja shekaru Musaddiq bai ɗau wani mataki bayan yana da hujjoji a hannunsa, amma ya bar ɗan uwansa a can a kulle ba bisa haƙƙinsa ba. Shi ma kuma da ya mishi bayanin cewa momi ta hana faruwar hakan saboda ganin an neme shi an rasa, sai ya gamsu da dalilanta, ya amince da cewa wannan lokacin da ta zaɓa shine daidai wajen tarwatsa Alhaji mai lafiya da kuma ɗansa. Momi kuwa na can gefe ita da Asma'u suna hira, kai ka ce sun jima da saba. Abban ina ya kuwa na ba ta suka shigo mota ya wuce abinsa wajen yaran shi. Wahida kuwa na can sai zuba take wa ina ya ga baki ɗaya duk ta bi ta nanike ta, saboda gani take da zarar ta sake ta za su sake rabuwa. Aryana ma hannun Abi ta za suka koma cikin mota don ta gaji da tsayuwa. Isha kuwa na can gefen gadon Ahmad zaune saman kujera tana latsa wayarta. Duk bayan mintuna 2 sai ta ɗago ta kalli drip ɗin da ke hannunsa saboda saura kaɗan ya ƙare. Gashi sai hirar su ke hankali kwance babu wanda ya kula. Tana ganin ya ƙare ta ajiye wayar akan gado, sannan ta miƙe ta sai da shigar ruwan haɗe da cire kanular da ke hannunsa. Saurin dago kai yana kallon ta lokacin da tana ƙoƙarin zane kanular. Ta yi kamar bata gan shi ba da koma inda take zaune. Ta ɗauki wayar da ta ci gaba da latsawa. Kallon sa ya maida ga Musaddiq, idanuwansa ɗauke da alamar tambaya a kanta. Musaddiq ne ya dariya ce, "Karka damu, nas ce ita ma. Wannan shekarar za ta kare insha Allahu. So hakan na daga cikin aikin ta tunda tana kusa." Juyawa ya kalle tare da cewa, "Isha, tashi mu je ko? Na ga dukkin tsargu saboda ke kaɗai ce baki da abokin hira a nan. Kuma asibiti ba wajen hira ba ne, wajen kula da mara lafiya ne, amma hakan ya faskara yanzu saboda patient ɗin ma ba su damu da kansu ba balle waɗanda suka zo duba su. Yanzu ba dan ina kusa ba da haka ruwan zai kare ba ku sani ba, har allura ta soma jawo jininsa." Ta kare magana daga miƙewa ta bar wajen. "Ya haƙuri nas," Musaddiq ya faɗa yana dariya. Ɗan dukansa Inspector Ahmad ya gefen hannu yana kallon Isha haɗe da cewa, "Na gode." Ba ta kula shi ba ta wuce abin ta cike da jin haushin abin. Don ita kam ta tsani duk wani abu da zai sa lalacewar aikinsu ko kuma a ce suna da sa hannu ga faruwar wata matsala a mara lafiyansu. Sallama Musaddiq ya masa sannan ya wa su momi da Wahida magana akan su wuce. Da suka zo tafiya, Wahida ɓata rai ta riƙe ina wasu sai dai su tafi tare ko kuma ita ta bi su can. An yayi da ita amma ta ki amincewa, shi kuma Abba ina ba zai iya bari ina ta bi ta ba tunda bai san su ba har sai lokacin da ya gama sanin ko su waye saboda rashin yadda irin tasa. Ganin Wahida na neman tara musu mutane ga hawaye ya so mazo mata ya sa momi cewa, "Shikenan dota, je ki ku tafi, an jima sai Musaddiq ya je ya ɗauko ki, ko kin amince?" Da sauri ta ɗaga kai tana faɗin i, dan ita kamar haka Allah yau ba ta son rabuwa da Inaya a wannan lokacin. "To ya isa haka, shikenan, Allah ya tsare hanya." "Amin momi." Ba kunya wai da ta faɗa tare da shigewar ta motar su Inaya. Dariya Asma'u ce tana girgiza kai haɗe da mamakin har yanzu rigimar tana nan kamar yadda ta santa ba ta sauya ba. Sannan ta yi wa momi da ke ƙoƙarin shiga mota sai an jima. Abban Inaya ne ga suka bar wajen. Motar su Musaddiq na biye da su a baya suka fita daga asibitin. Sannan kowa ya nufi inda za shi. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.